Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Sai kin gan shi abin sha'awa, ji nake kamar su banni na tafi da shi. Nawwara ta yi ta ji gaba ɗaya wuta ta ɗauke mata kamar wacce ba ta san da zaman cikin ba sai yau. Har ya kai aya a zancensa ta kasa cewa komai. Ya dinga jero hello hello yana kiran sunanta, ta kasa magana sai ta kashe wayar ma gaba ɗaya. Ya sake kira ya ji wayar ma a kashe. Jikinsa ya yi sanyi sannan ransa ya ɗan ɓaci don ya fahimta ba ta farin ciki da wannan labarin ba. Labarin da yake tunanin duk wani mai son shi idan ya ji zai taya shi murna a ganinsa. Duk kishinta za ta sauko yanzu ta nuna wa ɗansu tunda ya saki uwar ɗan ya rabu da ita. Rubuta mata gajeren saƙo ya ce, Nawwara, ba kya taya ni farin ciki ne ko? Na gode. Ita kuwa Nawwara zama ta yi tana jin kamar zuciyarta za ta fashe. Sai yau take sake tabbatarwa Nuratu ta cuce ta, ta cuce ta kuma masifa ce a rayuwarta. Sai yau take jin wani azababben kishinta wanda har take jin da a ce bai sake ta ba yau ɗin za ta iya zuwa ta sheƙa mata ruwan zafi ita da jaririn da daddare a zaune tana saƙa da warwara. Har sai da ta jiyo ƙaurin girkin nata alamar ya fara ƙonewa sannan ta tashi, abincin ma ta kasa ci. Ta yi ta kunna wayar ta ga saƙon shi, ta share ta saka hijabi ta tafi gidansu tana kuka take faɗa wa babarta Nuratu ta haihu. Sannan ta nuna mata saƙon da Kabir ya yi mata. Ita a nufinta ma yaji ta yi wai ba za ta koma gidan ba. Ga mamaki ta rufe ta da faɗa kamar za ta dake ta. Ta ce, Nawwara, ina hankali da tunaninki suka tafi? Ashe ba ki da wayo ko ba kya farin ciki da samun ƙaruwarsa sai ki nuna masa haka ƙarara? Kuma Kabir bai cancanci haka daga gare ki ba. Wallahi shekara nawa kuna zaune ba kya haihuwa amma shi da danginsa babu wanda ya taɓa tsangwamarki. Yau Allah ya ba shi ki kasa taya shi murna? Ya kamata ki nuna masa farin cikinki ko da na ƙarya ne. Kuma ki je ki ga yaron, ki sayi kayan barka da kuɗinki ki kai. Wannan shirme ne ki da kike yi ba zai amfane ki da komai ba sai zubewar kima da mutunci a idon mijinki. Sannan ta sassauta murya ta yi mata nasiha sosai har sai da Nawwara ta ji ta gamsu. Ta ci abinci ta tashi ta koma gidanta. Sai ta zauna ta kira Kabir lokacin sun fito daga asibiti kenan an sallame su. Ya ɗaga suka gaisa. Ta ce, ɗazu ka kira ni ba na ji sosai. Na dai ji kana Kano sai kuma na ga wani saƙo wanda na kasa gane ma'anar shi ba. Wani abun farin ciki ne ya same ka wanda kake tunanin ba zan taya ka murna ba? Ya sauke ajiyar zuciya don ya gane ɗazu ba jin shi take ba ma gaba ɗaya. Ya ce, Nuratu ce ta haihu, an sami namiji, ga mu a hanyar komawa gida. Nawwara ta haɗiye wani yawu ta ce, Alhamdulillahi, yau na zama uwa ni ma, ina taya mu murna. Suna lafiya duka har ɗan ko? Yana murmushi ya ce, lafiyarsu ƙalau. Ta ce, amma baka kyauta mini ba da ka tafi baka jira ni ba. Ya yi ‘yar dariya ya ce, to ai ni gaba ɗaya ruɗewa na yi. Ba ki ga sai da na ƙarasa ma na kira ki ba?
Kar ku damu, yau zan dawo, yau zan dawo, ko jibi sai mu dawo tare. Ta ce ka shafa mini kansa sosai, ka ce ina yi wa Nuratu barka. Kafin na zo ka tabbatar ka ɗauko mini hoton yaron nan. Ya ce ai ba sai kin faɗa ba ma, duba har na yi status ma. Suka yi sallama tana sake jin wani baƙin ciki. Ta kunna data ta kalli hoton yaron, ganin shi ya ƙara mata tsantsar tsanar shi a zuciyarta. A tunaninta Kabir zai ɓoye mata farin cikinsa saboda ya yi mata ƙarara. Lallai ta yarda namiji bai san kunya ba. Kabir ya juyo ya kalli Nuratu da take bayan mota ya ce kin ji Nawwara tana yi miki barka. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce na gode. Da suka ƙarasa gida sai ta tsayar da ita sai ya tsayar da motar. Da damuwa a fuskarta ya ce Nuratu, ko akwai sauran wani ciwo ne? Na ga kina ta ɓata rai alhalin wannan ranar farin ciki ce a gare mu. Allah ya yi mana kyauta mai girma. Lafiya ta ƙalau, ta faɗa tana buɗe ƙofar motar. Ya ce yanzu me kike buƙata? Menene ba a siya ba? Ta ce babu. Ta wuce ta shige gidan. Sai da ya siyo komai da ya san za a buƙata. Ya ƙaro wa yaron kayan maza kala uku sannan ya yi masa huɗuba da sunan mahaifinta Ibrahim, wanda sai a ranar suka haɗu da Baba. Ya yi murna sosai kuma Kabir ya faɗa masa ƙaddara ce kawai ta raba auren nan. Babu abin da Nuratu ta yi masa. Sai da ya sallan magariba sannan ya tafi Kaduna. 'Yan uwan shi ma duk sun zo a ranar sun yi barka. Baba shi kuwa har naman kai ya dafo masa. Kowa yana taya shi farin ciki samun ƙaruwa. A ranar ta ɗora hoton yaron a DP. Ba ta da wani aiki sai na kallon shi, tana jin son shi da tausayinsa saboda zai taso ba a tsakanin uwa da uba ba. Tana ganin hakan kamar wani naƙasu ne na farin cikinsa. A ranar Abdul ya samu labarin haihuwar Nuratu a bakin ƙanwarsa tunda ta dawo gida. Ya ji labarin ta dawo da ciki, auren ya mutu. Ya yi farin ciki sosai kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ya raya a ransa ɗaya kenan, wani abu ma sai na dawo ƙasar. Ya duba ya ga har yanzu ba ta yi unblocking ɗinsa ba. Don haka ya yi mata sallama ta ɗayan lambarsa. Ya ƙura wa hoton da ta saka a DP ido yana jin kishi yana taso masa. Bai taɓa zaton ba Nuratu za ta haifa masa ɗansa na fari ba. Ya yi saving ɗin hoton ya tura mata tare da cewa ashe mun samu ƙaruwa. Allah ya raya shi. Ba kya mamakin a ce yau ga ɗanki na fari wanda ba ni ne mahaifinsa ba. Nuratu, kin ga mafarkanmu suna ta zama ƙarya. Da daddare ta ga saƙon nashi ta yi murmushi, ita ma ba ta taɓa zaton ba Abdul za ta fara haifa wa ɗa ba. Amsa sallama ta ce amin na gode. Dama ba kowane mafarki ne yake zama gaskiya ba, sai dai muyi fatan hakan ya zama alkhairi. Yana online saƙon ya shigo. Nan take ya duba ya ce wannan gaskiya ne, amma ban taɓa zaton za ki iya mantawa da ni ba cikin rayuwa ba. Nuratu, ashe za ki iya blocking ɗina saboda wani namiji. Ta ga to gashi yanzu ya sake ki ya bar ki da raino a gida. Tabbacin bai san darajar ki ba kuma son ƙarya yake miki. Ta ce ba saboda wani namiji ne blocking ɗinka ba, saboda darajar aure ne da kuma gudun saɓawa Allah. Sannan wannan ba shi yake nuna ba ni da daraja a wajen shi ba. Ƙaddara tana canza komai, tana canza komai. Kai da ka sake ni rashin daraja na ne ya saka haka? Ya ce ko kusa, wallahi har abada kina da daraja a idona. Mu bar wannan zancen dai haka. Yanzu haka za ki zauna har sai kin yaye yaron nan kafin ki yi wani auren? Ta ce wannan ai ba komai ba ne, ba kai na farau ba. Ya ce yau kin gama idda ko? Na tabbata babu wanda ya riga ni. Ina miƙo ƙoƙon barana don Allah Nuratu ki aure ni a karo na biyu. Na yi miki alƙawarin rayuwa mai inganci. Kin ga kafin ki yaye yaron nan na dawo ƙasa, sai dai kawai mu tare, sannan na yi miki alƙawarin riƙe miki shi kamar ɗana da na haifa. Ta yi murmushi tana mamaki yadda so baya canzawa har yanzu. Yaya Abdul ɗanta yana son ta ashe. Ta ce Yaya Abdul, gaskiya ba zan yarda da wannan auren ba.
Kawai idan ka dawo sai a san abun yi. Ya ce kenan dai za ki koma gidan baban yaron nan ko Nuratu? Ai ba kalar ki ake yi wa wannan jiran ba. Ta ce ka bari da safe za mu yi magana. Zan yi bacci yanzu. Ya ce Allah ya tashe mu lafiya. Ta kwanta da tunanin shi tana ta jin za ta iya sake auren shi ba. Amma fa tabbas ya dawo ƙasar ba za ta sake maimaita wannan zaman gidan da igiyar aurensa a kanta ba. Haka shi ma ya kwanta yana saƙa da warwara. Zai so ya auri Nuratu yanzu da alƙawarin idan ya dawo za ta tare. Zai jira sanda za ta yaye ɗan nata sannan ya dawo zai dinga tura mata kuɗi. Ya saka ta haɗa lefe da hannunta irin wanda take so. Zai sa ta gama duk wani shiri na auren. Ba zai dawo ba sai auren shi da wacce yake ganin ta dace da shi. Saura sati ɗaya kalli Nuratu ya kalli Nuratu ya faɗa mata ba laifinta ba ne, ba gidansa ba ne, ba gidansa ba ne ba, shi kansa ba mijinta ba ne, ma'ana zai sake ta. A ranar daga nan kuma sai ya ja gefe ya ci gaba da ƙirga mazajen da za ta aura. Wannan ne kawai hukuncin da ya yanke zai goge tabon da yake zuciyarsa. Bayan kwana 2 Kabir ya dawo tare da Nawwara da yayarta da babarsu suka kawo wa jariri kayan barka wanda yayyen kawun Nuratu suka saka masa Dadi. Dauriya kawai Nawwara take yi har suka baro gidan ganin yadda mahaifiyar Kabir ɗin take nan da nan da Nuratu. Matar ta yi ƙoƙari sosai sun yi musu kayan barka, sun yi mata yajin daddawa har da maɗi. Ana gobe suna Kabir ya dawo a nan ya kwana ya je ya siyo ragon suna da abincin suna ya kuma tabbatar Nuratu ba ta nemi komai ba ta rasa ba. Sai washe gari suna ya tafi cike da ƙaunar ɗansa. An yi taro an watse lafiya. A hankali Abdul yake ta ƙoƙarin jan Nuratu jikinsa. Yana so wannan tsohuwar natacciyar soyayyar da take yi masa ta dawo, ita dai zuciyarta kadaran kadaran a kan shi. Abu ɗaya da ta sani har yanzu tana son shi, musamman da yake nuna yana son ɗanta da kuma alƙawarin da ya yi mata na zai riƙe mata shi. Tana son ɗanta, tana son ta rayu da shi, ta raine shi har girmansa. Wannan ya sa take ƙara jin Abdul ɗin kaɗai ya dace ta aura. Sai dai tana ta nan akan bakanta sai ya dawo ƙasar tukunna. Yana ta lallaɓa ta, ta ƙi amincewa da auren yanzu. Sai dai ta yi masa alƙawarin idan ya dawo ɗin za ta aure shi. Sai dai ko mene ne Baba zai yi ko kuwa. Nura ranar da ya saki Saratu ya dawo da daddare Hassana take cewa ni baban Salim gida ka canzawa amaryarka ne? Na ga an kwashe kaya ko sallama babu. Ya ce idan gida na canza mata ai da ni za a kwashe kayan. Wannan matar ai ba alkhairi ba ce a rayuwata. Cewa tai fa sai na sake ta wai ko ta kai ni kotu. To kin ga idan ban sake ta ba ai sai duniya ta fara zagina. Fatima ta kai ni kotu ita ma haka. Wasu matan ma ai za su ji tsoron aurena. Hassana ta ce ai ni abin da ya bani mamaki kwata-kwata ban ji hayaniya ba. To mene ne ya haɗa ku? Ya ce wai ni Hassana ina ruwanki da auren nan? Dole sai kin ji abin da ya haɗa mu? Yadda ban sanar miki abin da ya sa na aure ta ba dalili ba. Babu abin da zai sa na faɗa miki dalilin rabuwar mu ba. Sai dole sai kin ji? Idan kuma kin damu sai kin ji sai na kwatanta miki gidansu. Ki je ki ji daga bakinta. Hassana ta yi dariya ta ce to ka kwatanta mini. Yayi banza da ita can ta ce to ni baban Salim tunda auren nan bai karɓe ka ba dama ka haƙura. Kai dama ku dama maza ba kwa gane ta gida tana da haƙuri da ku sai kun yi wani auren. Ƙila kana da wani halaye ne da babu mai iya zama da kai sai ni ɗin. To masu sauraron mu sai ku ci gaba da biyo mu ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka wato Hausawa One TV domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.